Alhamdulillahi, ba ƙaramin farin ciki ba ne a yau ɗin nan. Ina alfahari da wannan rana ta sallar Mauludi.
Haɗeja tsohon gari ne mai daɗaɗɗen tarihi da ya kafu shekaru da dama da suka shuɗe. Garin yana gabashin jihar Jigawa. Wannan gari ya kafu ne a sakamakon zuwan wani maharbi mai suna Haɗe, wanda ya yo ƙaura daga garin Macina na jihar Yobe. Daga bisani ya ɗauko matarsa Jiya zuwa wannan wuri domin akwai wadatar ruwa saboda da kogi. Masarautar Haɗeja ta yi iyaka da tsohuwar daular Borno daga gabas da arewa maso gabas. Daga yamma ta yi iyaka da masarautar Ringim. Daga kudu ta yi iyaka da masarautar Dutse. Daga arewa ta yi iyaka da masarautar Gumel. Bari mu ji ƙarin bayani daga wurin masana.
Haɗeja gari ne da aka kafa shi tun kafin kafuwar masarautar Haɗeja. Bisa ga bayanai da muke da shi, ita Haɗeja wani maharbi ne ya kafa ta. Kun sani a wancan ƙarni lokacin da garuruwa ba su kahu ba, abubuwan da suka fi yawa su ne dazuzzuka da ƙoramu. Saboda haka babu abin da ake a wannan lokacin face noma ko farauta.
Haɗe da Jiya miji ne da mata. Ita Haɗeja Allah ya mata arziki na ƙoramu, musamman shi kansa kogi na Haɗeja, Turawa ma da suka zo suka same shi, shi suke kira River Haɗeja, wanda ta taso tun daga duwatsu na Plateau ta wajen Ƙaraye, Challawa, shigo ƙasar Kano, shigo ƙasar masarautar Haɗeja, ya yi gabas ya shiga Yobe har Lake Chad.
To masu kallon mu, ga mu shirin Waiwaye ya waiwaya ya kawo mu garin Haɗejiya, garin sa Haɗan Jiya, wato mijin matan nan Jiya. A nan za mu ɗauko muku yau da jiya, kai har da shekaran jiya. Bayan shekaran jiyan ma yanzu za mu tsefe hajijiya. Masu kallon mu, ku biyo mu domin wannan tafiya. Gidan mulki na Haɗeja ya tsaru domin gini ne mai fasalin shirin yaƙi, kuma an gina sorayen wannan gida da fasalin yaƙi da harkar tsaro da yadda ake gudanar da sarauta.
Wannan shine ainihin mashiga ta Haɗeja. Wannan ƙyaure da ake gani shine ƙyauren da ake shi tun lokacin da aka gina wannan fada. Wannan ƙyaure za ku ga irin yadda aka yi shi da irin itacensa. Kuma wannan ƙyaure ina da tarihi matuƙa a tarihin wannan masarauta. Saboda ƙyaure ne da lokacin da Haɗeja ta yi yaƙi da Turawa, kafin Turawa su karɓi mulki a Haɗeja. Wannan ƙofar sun zo sun same ta a rufe, suna so su zo su cimma mai martaba sarki na wannan lokaci, Sarki Muhammadu, wanda muke masa laƙabi da Mai Shahada. To shi ne suka yi amfani da bindiga suka fasa wannan ƙyaure domin su shigo wannan fada. Wannan wuri da ake gani shine wurin da aka yi amfani da bullet ɗin ya fasa wannan ƙyaure har suka samu suka shigo.
Wannan zauren an gina shi yadda kake kallonsa, gina ne na ainihin taɓo a kusan a wanda in ka kalli tsarin yadda ginin yake, gini ne da aka yi shi bisa ƙwarewa, bisa hikima, bisa ainihin fasaha ta wancan lokaci. Kuma shi wannan zauren muna kiransa Soro Mai Daro. Dalilin da yasa ake kiransa Soro Mai Daro saboda yadda tsarin soron yake, bayan an kammala sai aka yi wani hoto kamar daro a sama wanda za a gan shi. Wannan shine dalilin da yasa ake kiransa Soro Mai Daro. So sai zaure na gaba, wanda shine zaure na biyu a cikin tsarin zaurukan wannan fada tamu mai albarka, fadar masarautar Haɗeja. Wannan zaure ana kiransa da suna Babban Gwani. Dalilin da yasa ake kiransa Babban Gwani, wannan shahararren maginin na ƙasar Hausa ko na daular Usmaniya a ɗan masarautar Zaria wanda ake kiransa Muhammadu Durugu, shine ya zo ya gina wannan fadar. Sannan shi Muhammadu Durugu, sarkin Shehu Usman Dan Fodiyo ya naɗa shi a matsayin sarkin magina na daular Usmaniya, kuma ya rasu a shekara ta 1861, 1861 kenan. Sannan akwai zaure na gaba kafin bayan wannan zauren, shine zauren muna kiransa a sauran malamai. Shi kuma wannan zauren yanzu mai martaba sarki a nan yake karɓan baki, shi sa ba za mu samu damar shigarsa ba. Amma zaure ne shi ma ya daga cikin zauruka, malamai in sun zo za su ga mai martaba sarki a wannan zauren suke zama. Da ko ina malami ya zo, tunda Haɗeja tana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi ake zuwa aikin hajji. Wannan zaure ana kiransa Soro Mai Almakashi. A wannan zaure shi kuma a cikinsa a mabuɗan sarki suke zama. Mabuɗan sarki za su zauna a nan, a nan suke zama in har sai sarki ya har sai lokacin da sarki ke zaman a ainihin karagarsa. Ba su samun ikon shiga can ciki, nan suke zama a wannan zaure. Ana kiransa soro. Shi ma za a ga tsari aka yi masa irin tsarin gini na gargajiya da muke yi. To sai zaure na gaba, duk da yake zamani ya sa an samu canji, an mai da shi na zamani saboda wasu dalilai. Shine wannan zauren da muke da shi, gashi nan za a gan shi. Shi kuma ana kiransa soran hakimai. Su shi wannan zaure a cikinsa hakiman sarki suke zauna su jira mai martaba sarki kafin a shiga majalisa. So da ita majalisar a wancan lokaci shine zauren gaba da zamu ci.
Wannan shine ake kiransa sauro mai yashi. Wannan zaure, a wannan zauren sarki yake zaman majalisa, a wannan zaure sarki yake shari'a, tun da wancan lokaci sarakuna su ne alƙalai. A wannan zaure sarki ke karɓan baƙi, a wannan zaure sarki ke gabatar da dukkan wani hukunci da ya shafi masarauta. Kamar yadda na ambata, sauro mai yashi a cikinsa karagar mulkin masarautar Haɗeja yake. Dukkan sarkin da aka yi a wannan masarauta a wannan karagar mulki yake zama, in banda sarakuna guda biyu da su ne suka zauna a Rinde, Sarki Umaru da kuma Sarkin Haɗeja Mamman Kankiya. Amma tun daga kan Sambo har zuwa sarkin wannan lokaci da muke cikinsa, Alhaji Dr. Adamu Abubakar Maje, shi ma a wannan zauren yake zama.
Wannan ita ce sarautar Haɗeja, ita ce karagar Haɗeja. Duk wanda bai zauna a nan ba to ba bai zama sarki ba. Kuma kamar yadda magana, wannan yashi da aka saka da wannan zane da ake yi, magana ce ta tsaro, magana ce ta tsaro. Duk in yanzu idan wani zo ko aka taka ko aka wani abu, za a gane akwai abin da aka yi. Kowane zanen da ake yi ana yin sa daban-daban. So idan akwai wani bambanci za a iya ganewa. Yasa ka ga dogari, kowane lokaci akwai dogari a nan da yake kula da wannan wuri. Wannan shine ƙarin bayani akan ita wannan karaga. Nan shine sauran hakimai a sauran ƙoramai. In ya shigo daga nan kuma komai na mai martaba sarki ya zama an shigo wajen mata. Su ƙoramai su ne za su karɓa. In dai fita su ne za su fita da shi, su kuma mabuɗe su karɓa.
To masu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna kallon wannan shirin Waiwaye da wannan. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda dai kafin mu tafi hutu muna nuna muku wannan sallar gani ta Haɗeja. Yanzu sai ku ci gaba da biyo mu domin ku ga me za mu ci gaba da nuna muku a wannan sallah ta Haɗeja ta gani. Mai Martaba Alhaji Dr. Adamu Abubakar Maje CON shi ne sarkin Haɗeja mai ci, shi ne kuma shugaban majalisar sarakunan jihar Jigawa, kuma sarkin Haɗeja na 16 a jerin Fulani. Sarkin ɗa ne ga sarkin Haɗeja Abubakar Maje, ɗan sarkin Haɗeja Haruna, ɗan sarkin Haɗeja Abdulkadir, wanda a zamaninsa aka fara wannan biki na sallan gani. Bikin sallar gani biki ne da ya shahara a ƙasar Haɗeja, domin abu ne da ya haura shekaru 100 ana gudanar da shi, kuma kowane sarki ya zo Yana ɗorawa a kan ginin magabata. Ko ya bikin ya fara? Ana yin haye-haye guda uku a bikin sallar Gani, wanda aka fara da hawa biyu. Amma daga baya, Mai Martaba Sarki mai ci, sarki na 16, shi ne ya ƙirƙiri hawa na uku, wanda aka fi sani da hawan mai babban ɗaki. A ranar farko, Mai Martaba yana hawa doki da yamma tare da dukkan hakimansa domin zagaye gari don murnar wannan sallah. Mai Martaba yana yin wannan hawa a riƙe da bindigar yaƙi ta Sarkin Haɗeja Buhari. An zagaya mata ɗankwalin mahaifiyar Mai Martaba a sakamakon sarakunan Haɗeja suna masu neman albarkar mahaifiya, shine dalilin sanya wannan ɗankwali ko adiko a jikin wannan bindiga, da kuma kucciyar siddin dokin Mai Martaba Sarki, shi ma yana zagaye da wannan adiko na mahaifiyar Mai Martaba Sarki. Mai Martaba Sarki zai fito daga fada a doki, sai a kewaya ta bayi, daga nan sai Magama Huɗu, sai ya gangaro ta unguwar Hudu, daga nan ya karkato Linzami zuwa Carbin Barau, daga nan sai Majema, sannan a taho ta bakin kasuwa, sai a biyo ta Makwalla, daga nan sai ƙofar fada. Mai Martaba Sarki sai ya sauka daga doki ya hau sama ya zauna tare da manyan baƙi, a inda hakimai za su taho su ringa kawo gaisuwa. Mai Martaba Sarki tare da manyan baƙi suna karɓar gaisuwar cikin nishaɗi. Daga nan Mai Martaba Sarki zai yi jawabi.
Kamar da Togo, wannan wato kakaki da algaita ta Togo. To alhamdulillah, alhamdulillah, har yanzu dawakai da hakimai suna kan layi a wannan rumfa kamar da Mai Martaba Sarki
Masu kallon mu, aka ce wai laifin daɗi ƙarewa. Kun ga dai wannan shine sallar gani ta ƙasar Haɗeja rana ta ɗaya. Kun ga yadda aka yi wannan hawa, kun ga yadda aka shigo cikin tsari da sauransu. Ni ma tun ɗazu gashi wannan doki, kun ga yadda nake ta fama da shi, to lallai na zo Ginsau birnin doki. To a madadin dukkan waɗanda kuka gani a wannan shiri, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa wani sabon shirin na waiwaye.